نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد حق تقاته. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna da aka sani da Masjid Umar bin Khattab da ke nan Federal Lowcost a faɗin jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin wannan yammaci, ko mu ce wannan dare na Asabar, inda muka saba dangane mun yi ƙoƙarin kawo bayanai dangane da abin da ya shafi wannan matsala ta Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1442, wanda ya daidai da 18 ga watan 6, 2021. Idan jama'a ba su manta ba, a baya mun ɗauko bayanai da muke yin su dangane da abin da ya shafi wannan wasiya. Mun karantar da junanmu dangane da abin da ya shafi wasiya ɗin nan. Dole ka gane kuɗin da mamaci ya kwanta da su. Daga farko ba a kira shi kayan gado ko kuɗin gado, ana kiran shi tarika, abin da mamaci ya bari. Sai an yi waɗannan aikace-aikacen, min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn. Muka kawo yadda ake rubuta mai bin bashi shi mamaci, da wanda ake bi bashi rayayye ko mamaci. Zai yiwu kana bin wani bashi, to ya rasu, kai ma yanzu ka mutu da kake bin shi bashi, yaya kenan? To za a bibi waɗannan duka sai an je an zaƙulo su. Ina fatan jama'a sun gane wannan. To sai muka ce bayan ka rubuta wannan da yake da column guda nawa? Guda kusan biyar. Sunan wanda kake bi bashi, kimar abin da kake bi shi, nau'in kalan abu, sannan kuma adireshinsa ya kuma namban waya. Haka za ka rubuta a cikin wanda kake bi bashi da kuma wanda yake bin ka bashi, nan ma abin da za ka rubuta ne. Ƙarƙashin wannan akwai waɗansu abubuwa wanda kai karan kanka kake ganin ya kamata ka yi wasiya da su.
Misali, abin da ya shafi kafarori, kafara ke, ko abin da ya shafi na rantsuwa, kafarar rantsuwa ko kafarar azumi. Mun gane wannan da kyau ko? Waɗansu abubuwa da suka bibi wannan. Sannan za mu tsallaka gaba na 14. Wancan duka mun yi su a gaba na nawa? 13. Gaba na 14, sai ka rubuta: ina wasiya game da dukiya da na batta, shine tarikati, dukiyar abin da na bari na daga dukiya, tsagwaron kuɗi, ko abin da ya shafi motoci, ko abin da ya shafi kadara, ko waɗansu kayayyaki nawa. Sai ka yi wasiya zuwa ga waɗanda za su tantance wannan gadon su raba maka shi. Akwai ƙila wani wanda ka jibinci al'amarinsa, ka yarda da shi. Mun gane wannan da kyau ko? Ko kuma wata hukuma da aka ajiye ta domin rabon gado, wanda galibi mun sani yanzu kotuna ake zuwa. Madadin a samu wani ofishi musamman su da guda su aikin su rabon gado ne, sai gwamnati ta buɗe wani ministry. Mun gane wannan da kyau ko? Da za a ɗauki ma'aikatan rabon gado a je, sannan ƙarƙashinta a ba ta ƙarfi da kulawa, ta yadda ƙila wanda za a gada ɗin nan yana da buƙatar barin wani wasiya na kafi. Misali, yana so bayan ya rasu a ɗiba daga tarkatakan dukiyar a gina mishi masallaci ko makaranta. Kaga a kotu ba za su ɗauki nauyin yi muku wannan ba, dole ku tara kusan ƴaƴan ku za ku tashi ku wannan. To idan yara ne ƙanana fa, kaga idan masu gadon ƙanana ne, dole sai an samu hannu na manya ko kulawa na majibinta al'amura. Me kake gani da hange da hasashe? Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa hukuma ta kula, ta buɗe wani ministry domin kulawa da wannan, a samu mutane masu tsoron Allah wanda ake sa ran dukiya ba za ta salwanta a hannunsu ba. In ba a samu hukuma ta yi haka ba, to sai a samu wata ƙungiya mai ƙarfi daga cikin ƙungiyoyin addinin Musulunci, sai su zo sai su ce, to wannan ofishi an buɗe shi ne, an rattaba shi domin kulawa da duk abin da aka bari waƙafi na wani abin da aka ajiye na kayan wasiya. Ya yi wasiya a gina mishi makaranta da masallaci, ko zai bar wani gonan shi, ko zai bar wani kamfanin shi don a ci gaba da kulawa da wannan, ana ɗaukar nauyin al'umma, ko ya bar wani gida ne don saukan manyan-manyan malamai ko ɗaliban da za su shigo gari don karatu ƙarƙashin wani al'amari da ya shafi addinin Musulunci ko wani wannan. Yanzu kamar Saudiya, duk abin da za ka yi akwai ministry da guda, wanda wannan ministry ita take ɗauke da duk abin da za ka gina. Kawai in ka gina su zo su gani ka cika sharuɗa. Ba irin mu ba ne nan. Mutum da ya gina masallaci kawai sai zai ce to a na danƙa muku masallaci ya gaba. Kana kawa sai a ce to da me za a riƙe maka masallaci? Mun gane wannan da kyau ko?
Gaɓar ne ake so ka kula. Shin akwai wasu zabga-zabgan kayan kuɗi da ka ajiye don hidiman wannan masallaci? Eh, sau tari za ka samu masallaci ne gashi nan dan karere a kan hanya. Jeji ba za a zo a samu. Sai a dankara masallaci mana. Sai a kawo ruwan sha sai a jibge a tsakiyar jeji. Kuma sai a yi guri mai kyau da banɗakuna da komai. Sai kuma daga bakin hanya sai a yi gurin shan mai. Yin gina masallaci. Wannan masallacin ya za a yi da shi? Sai ce to wannan gidan man kai ka ba wa waɗansu, waɗansu nan kuma ƙila talakawa ne. Ya za a yi renon masallaci? Renon masallacin sai da kula ke. Mun gane wannan da kyau. To amma idan an kafe abun aka yi mata maɗauri da irin wannan, to sai ya zama ka huta. Jama'a ko mun gane wannan? Mun gane wannan da kyau ko? Ko a yi kwamishin wani guri domin kulawa da wannan. Sai ka ga al'amari ya ci gaba a dalilin wannan fikira ta. Ko kana tsammani kai ba za ka yi zama gwamna ba? Kar ka wani damu za ka iya, ina ruwan Allah sai ba ka koya mishi. Mun gane? Ko kana jin ba za ka zama minista ba? An musu. Eh? Ba ga shi ba. Nan ɗan uwanmu ya tashi a nan yana ta kujerar karatu duk da alima da sauransu ba da shi ake ba, yau ba shi ba ne minista. Eh? Ya taɓa tsammani zai zama minista a lokacin da yake ta ƙoƙarin hidima na karatu da karantarwa daga farkon yanayi har zuwa lokacin da Allah ya ga dama ɗauka ya bashi. Ko? To haka Allah yake. Kai ma sai ka kana nan muna ta abun nan da kai. Da lokaci ya yi kawai sai ka ɗale kai ma a ce ka zama gwamna ko ka zama kaza. Ka ga da an ce to wani ga kaza ɗin nan fa me ne a gefe ce to za mu tattauna. Kenan gwamna zai kuje ya kwamishin wani abun nan kawai shi kenan. Ya ce malam Hamza eh kai ne kaza a gurin. Shi kenan malam wani kai ne kaza, malam wani ku je ku riƙe kaza da Allah ya yi iya abun ba shekara 8 ba a gwamnati da bai duba shekara 8 ko? Ok, ta yi dai. Ok, huɗu huɗu ne ko? Ina ga takwas. Na. To sai ka yi wannan wasiya. Sai ka faɗi adadin dukiyar da kake so ka bayar. Sai a duba wannan dukiyar tukunna sai a kawo malamai a ciki. Dukiyar nan ta haura sama da 1/3 dukiyarka, in ta haura sai a ce a to za a yi mai, za a yi gyara. A 1/3, 1/3 ba da yawa ba, sai bai ƙara ba bai rage ba, ban san uwa da uba mun bashi. To sai a dubi wannan. Mun gane wannan da kyau ko? To kila kuma a ciki akwai waɗanda kake so ka ba a dukiya. Ana cewa haza abdul mudab, ‘yantar da shi da sharaɗin in mai gidan ya mutu. Mai gidan bai mutu ba bai ‘yantu ba, amma tsabar aiki da kusanci da ya ba za a gaje shi a gidan ba. Sai ka ce tsakanina da wani mun jima. Ya wuce a ce bauta kaɗai a gidan nan kuma ya ci gaba da aiki da bauta. Da haka da na mutu shi ke. Sannan akwai abin da ake kira umra, ba umara ba. Kar ka ga an je an rubuta umra da larabci ka ce to ni zan je masa, a ba haka ake nufi ba. An sa sunan ka kila an baka wani gida ne a matsayin umra. To umra ya rabu kashi biyu shi kuma.
In ma ya zanto umra na har abada, ko kuma umra haka kawai. Mutum sai ya zo maka da magariba, sai ya sallama, sai ya ce to ni daga ƙasar Hausa nake. To ko ina ne ba ƙasar Hausa ba? Eh, mu can muna wajajen Haɗeja ne, muna wajajen Shinkafi ko wuri kaza, sai faɗi wani gari can wanda mai gidan ma bai taɓa zuwa gurin ba. Zai ce to dai Allah ya kawo mu nema ne nan, mu zo za mu ci rani mu nemi albarkar gari. Sai ce musu to ba komai, wane buɗe zauren nan ka buɗe masa ɗakin baki. Ha. Yanzu ka taɓa ganin wani ya ajiye wani ɗakin baki ko an yi toshewa ake ana mai da shi shago? Ka lura da kyau.
Ba a zauren ma zauren ma ba ya samuwa.
Yaushe aka yi zaure yanzu? Amma na rantse da Allah da ka je ka ga gidajen kakanninmu, sai ka samu wani ma ba a san da shi ba, wani ne albarkacin ya ci ya san wani, wani ya zo, da ya zo suka haɗu sai ce to zo mu je mana, ai ga gidan mu can. Sai zo, sai an yi kwana 3 ma ko sati, mai gidan ma bai san da wani bako ba bayan wannan, kuma ana lafto abinci ana fitowa da shi don albarka. Mana kun je kun yi tasto kuna koyewa, amma ana ta kuka ana ba abinci. Wancan lokacin kuma wallahi sai ka samu abincin mai gidan ɗan shagon shi kaɗai in an sayar kai ba zai ishe ka abincin wata. Amma ɗan za a je sai ka ga an yi noman shekara guda ana ci kuma Allah haka abin yake. Haka muka tashi muka ga gidajen kakanninmu a ne. Sai a kai sai ka ga ana ta me, ana ci ana sha. Sai bayan wani lokaci ka sai ka ga wannan da ya zo da wancan bakon sai zo ya faɗi ya gaisuwa. Eh, wannan daga wajajen mu yake, mutan su mai da mai dama. Alhaji lafiya lafiya kalau, sai a gaisuwa sai a tashi. To irin duniyar da ake. Da yanzu makocin ka in yayi tafiya ya wata 3 ba ka gan shi ba, in ya dawo ka gyara zama ka kalli takun shi, saboda duniyar ta canza. Bai yi tafiyan ba baya ƙare ba da na tafi ya yi wata 3 ba ka san daidai ba ya je ya dawo. Kwanan nan nake sauraron karatun Dr. Umar Garba, doka gida doka daji. Yace Sayyidina Ali ya tashi yana khutba, yana cewa za mu yi kaza, za mu yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wani ya tashi yake cewa ba haka aka samu su Sayyidina Abubakar da Umar suka yi ba, kaza da kaza da kaza. Sai ce a zamanin su irin mu ne mabiya, yanzu kuma irin ku ne mabiyan, shi ya sa muka ɗauki wannan matakin a kan ku. Wannan ne. Wato in ka faɗa ba ka san me za a yi. To wannan sai ka zama ya zauna ƙarƙashin ku, eh, sai ka samu tun yana saurayi ya zo, ko yana da matar shi ɗaya ya baro ta can, sai ka ga an zo an zauna zama ya yi daɗi, an fahimci juna, ya zamo yaron gida, a ɗauke shi a kula da al'amuransa. Sai ka ga wannan mai gidan ma ya ba shi ya shi, ma kuma ya masa aure a garin. Sai cewa da eh, ga can gida zai ka zauna. Sai kira dattawan unguwa, wannan bawan Allah mun jima da shi a nan, to kuma har ga Allah dai bai hore mishi muhalli ba, da ga gida can ya je zauna. Rai kwakwai mutu kwakwai, haka suke fara. Ka san ran kwakwai mutu kwakwai? Yawa, iya rai da mutuwa. Mun gane wannan da kyau ko? Zuwa ranar da zai mutu, ya je zauna ya yi iya rayuwar shi.
Har zuwa ranar da zai mutu. Kaga an ba shi umra da takaitar lokacin da zai mutu. Ko kuma ya je ya zauna da shi da 'ya'yan shi zuwa ga lokacin da suka samu halin da za su samu na kansu. Iya ne, iya shi da me da 'ya'yansa, sai a yi tahdidi. To wanda ya zama umra da ne da kanshi da 'ya'yan shi. Ya nemi sai mai gidan nan da ya ba da gida sai ya rasu. To bayan ya rasu sai ya zanto an dawo. To wancan gidan fa na mai gidan nan ne da ya mutu. Za a tashi waɗancan? A'a, ba za a tashe su ba. Sai a jira, za a raba komai, amma wannan gidan yana cikin gado. To ko shekara 100 bai mutu ba, wannan gidan yana nan, ba za a raba shi ba. Sai ranar da ya kwanta ya rasu. In an ce huwa wa ahlu, da shi da iyalansa, to iyalansa fa suna da yawa, wa in adna ke ko ya yi ƙasa ya zama gida zai iya koma mallakin su. Amma huwa wa auladu, shi da 'ya'yan shi, to shi kenan zuwa in ya mutu sai a ce an raba, sai a ce akwai 'ya'yansa ai da ba su samu muhalli ba. Ina fatan mun gane. To sai a jira sai 'ya'yan masu mutu. Ran da suka mutu, kaga dai wancan ya mutu, kila 'ya'yansa sun mutu, 'ya'yan 'ya'ya sun mutu, to sai ya zanto wannan wizara, wannan ministry din tana sane da wancan. To ran da aka samu matsala, su kuma waɗannan suna bibiyan wannan wasiya da ka rubuta. Sannan wancan ministry din tana bibiyan wannan matsala. To ranar da aka kaɗa bayan ɗin, sai a zo sai a ce to yanzu a koma dukiyar ko gidan ya koma ƙarƙashin wancan da ya fara mutuwa. To sai a ce to ai duk ƴaƴansa sun mutu, sai a ce to ƴaƴansa guda nawa? Sai a raba gadon abubuwa da sai a ce to kowanne kuma yana da ƴaƴa da mata nawa, sai a sauke a jikin ƴaƴa da mata ka san shi dama. To baban shi ma ya rasu, amma kuma dan ikon Ubangiji da kudurarsa kakan shi yana nan, wa in alaki ya fita. To sai a ɗauka sai a ba da dukiyar. Wannan ɓangaren umra ke. To wannan su ne ake ɗauka, sai a ce to dukiya kaza za a ba wa wani, da ku ɗauka ku ba wani kuɗi na kaza, wani a ba shi 5,000, wani dubu kaza, wani dubu kaza. Mota kaza ɗin nan a ɗauka a ba wa wani, mota kaza kuma a ba wa wani. Ka tabbatar dama ba za su ci wannan gado ba. Ina da gidan da ji, to gida kaza da kaza da kaza ɗin nan na bar wa wani, na bar wa wani ma na bar masa gidan, na halatta mishi. Na sai ka tabbatar da gidajen da ka bari. Mun gane wannan da ke ko? In akwai waɗansu abubuwan ma daban, to nan sai ka dinga kawo su daki bayan daki kana faɗar su. Ina fatan jama'a sun fahimci wannan gaba da kyau. To ƙarƙashin wannan, ka gama wannan, to shi kenan sai ka zo ka ce kana rubuta wasiya. Da haka sai ka gudanar da cewa mutane su tashi da gudanar maka da wannan aiki, saboda ka samu ka je aikin hajji. To shi kenan sai ka rubuta bai aikin hajji ba a yi. Mun gane? Sai a samu malam wani ya ce aka rama kalla ko ga kujerar hajji. Eh, a yi haka. To kai da aka biya za ka je kai wa da aikin hajji. Mun gane wannan da ke ko? Ya al'amarin zai kasance, kai kuma ka taɓa yin aikin hajji ba.
Wasu suka ce a'a, sai a samu wanda daman ya taɓa zuwa aikin hajji. Domin hadisin da ya zo yana magana akan Shubruma, wanda yana cewa labbaika an abin nan Shubruma, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik kaza kaza, sai yana cewa Shubruma da ne ke maka labbaik nan ba ni ba ne. Annabi ya ce kai kayi wa kanka ne. Ya ce a'a, ya ce ka so mai wa kanka kafin ka yi wa Shubruma. To shine malamai suka tattauna dai, wuce gurin da gudu. Kun dai gane kenan a samu dai wanda daman shi ya yi ada'i wa kanshi, ƙoƙari ya yi wa wani. Saboda kada ya zama shi ba farilla shi kuma ne wani farilla. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ka sa a yi maka. Ko kuma ka yi aikin hajji amma ɓatacce ne, akwai abubuwan da suka faɗi a ciki wanda dole ana bin ka ragowar wannan aiki. Ko? Haka ne. Sai ka samu ga nan ka je ka yi aikin hajji, amma akwai wani abun da ya ruguje ya faɗi a ciki, to za ka koma aikin hajji don gyara wannan abun da ya faɗi. Sai ka ce kaza ne ya sukuti cikin aikin hajji ka, da haka za a je a biya maka. Sannan kuma za ka ambaci azumi da aka sai ka yi ƙoƙari ka biya wannan azumi. In ba ka biya ba, ka rubuta. Ana bi na azumi na me? Na kafara, sai ka faɗi kaza, ka faɗi adadinsa da sauransu. Sai al'amura na daban wanda kasancewa ba za su tafi lahira ba sai da su. Kuma ka riga ka yi su a matsayin waɗansu abubuwa na alƙawura ne da kai wa wani, kaza ne da kai wa wani. Mun gane wannan da kyau ko? Ka yi alƙawarin kaza, zan ba wa wani kaza, da Allah ɗauki kaza ɗin nan a baya. Kamar yadda dai Jabir ɗan Abdullahi, ana washe gari za a kashe baban shi a Uhud. Ya kira Abdul abin nan Jabiru, yake ce masa, Jabiru, ana bi na bashi kaza da kaza. Kai ƙoƙari ka biya waɗannan ba su. Haka annabi ya fama da sahabbai. Wanda za ka samu ya yi alƙawari, sai ya ce masa, to idan ka ga kayi kayi baka samu cimma al'amarin ba, to ka nemi agajin mai gida majibincin al'amari. Wani da ya je al'amura suka cushe, sai zo ya ce wa annabi, ni babana ya ce nemi mai gidan shi, ni kuma na duba kaf ban gane waye mai gidan nashi, kuma ni ban tambaye shi ba saboda ana fagen yaƙi. Sai ce, to ai babanka bai da wani majibincin al'amari sama da Allah, bai da wani mai gida sama da Allah. Allah ne majibincin al'amari. Inna waliyya Allah. Majibincin al'amarin nawa shine wa? Allah. To da haka ka je ka nemi agajin shi. Sai ka rubuta cewa lallai ana kaza da kaza da kaza, sai ka nemi yadda za a yi su kuma su yi muku. Sai ka yi kuma alkawari, ka dimantar da al'amarin ko su jibinci dukiyar domin gudanar da wannan aiki. Sai ka ce na jibinta al'amarin wannan aiki zuwa ga, sai ka sa sunan adireshin waɗanda suke kulawa da ni. Kila akwai wings da yawa na kulawa da abin da ya shafi abubuwan marayu da mamata da sauransu. Sai ka ce ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna su kula min da wannan, sai ka sa unguwanninsu. Mun gane wannan da kyau ko? Ko kuma wanda kake so ya kula da bayanka, ya ɗauki kulawar ‘ya'yanka, ya zama shi ne kamar ubangida a gare su, daga ahalinka ne ko kuma ahalin matayenka ne ko kuma wani abu Ka bar 'ya'ya, ka bar kaza, ka bar kaza. Waɗanda kake so su jibinci al'amarin, dole sai ka duba a yau. A jiya ma an duba, shekaran jiya wancan ma an duba, tun zamanin wa Annabi Musa, ka manta? Mun gane wannan da ke ko? Ya zo zai kwanta da sai ga gari kan babu mai kula da al'amura. Ya ɗauki dukiyar ya je ya samu ƙarƙashin katanga ya tone, ya busne, yake cewa, ya Ubangiji, ga ajiya na baka, in 'ya'yan nan sun taso ka ɗebi dukiyar ka ba su, domin kai ne rayu yadda baka mutuwa. Ya Ubangiji, ina jibanta ‘ya'yana gare ka, kai ka kula mun da ababena. Sai kwanta da su. Shi yasa da katangar ta zo zubewa ko, sai Allah ya turo annabi manzo mursali kenan ko, kuma ɗaya daga cikin ulul azmi na rusul, Annabi Musa. Sai turo wani annabin daban daga cikin Banu Isra'ila akan a zo a kula da wannan katanga. Aikin kawai Allah ya taso waɗannan manya-manyan zakakuran wanda duniya ba ta yi irinsu ba. Mun gane, don su zo su lura da wani aiki. Ɗaya architect, ɗaya kuma mai injiniya, ɗaya foreman, ɗaya kuma mai laborer. Tsarki ya tabbata wa Allah. Duk annaba fa akan wani mutumi kaɗai, wa kana abuhuma, kawai yayi aikin kirki ne, Allah ya ce ba za mu bata ba, inna la nudhi'u ajral muhsinina. Duk wanda ya kyautata sai Allah ya ji bayan shi. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Ƙarƙashin wannan sai zama an zo ana ta gudanar da al'amura cikin sauƙi. Suka zo suka kwaɓa laka suka yi gini, sai aka ce to ai gaba. Me yasa? Saboda an ba da ajiyar a inda ya dace. Da za ka kwanta ka rasu, Allah sai ka rasa wa za ka bar wa jibintar al'amuran kayan. Ka dubi yadda kake son kanka kamar ranka, dubi yadda kake son mahaifanka kamar ranka, dubi yadda kake son matanka kamar ranka. Eh, saboda duk wani abun da ya motsa, kai ne farkon wanda za ka zare jiki ka miƙe, sai inda ƙarfin ka ya ƙare ne su ci musu ko yau ka kwanta ka rasu, kai dai kana kabari. Amma ka kalli yadda in ka dawo suke yin dube ka, me kake kaddarawa yau ba ka duniya? Ka duba wane tausayin da zai riƙe su. A nan ƙofar gidana waɗansu sun samu wani yaro ɗan bakin wuri haka da ƙoƙon bara. Naji suna interview ɗinsa. Shekaran ka nawa? Ya ce masa, ya ce shekaran shi 5 da ƙoƙon baran shi. Kwanan nan na gani a yanar gizo, shi yaron ma da aka ba shi kwanan ma ta barar sai ɗora a kayi kawai na ta buga ne, bai san ma me ake ba. Laifinsa baban shi ya rasu. Kawai baban shi ya yi ɓatan kai, ba wanda ya sa shi mutu, ya je mutu a shi. Laifinsa kenan. Me yasa zai mutu ana zaman lafiya a ƙasar nan yadda ake yi ɓatan kai yadda ya mutu? Bayan ga yadda duniyar take, shi ya biyo da yadda ya mutu. Mafhumul mukhalafa. Ina fatan muna fahimta. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya dace ka rubuta waɗanda za su kula da yaya. Sai ka rubuta ina miƙa alƙawarin ‘ya'yana da amanar ‘ya'yana da kulawarsu zuwa ga wane, sai ka faɗi al'amari, sai ka faɗi sunan shi, ka faɗi adireshinsa, ka faɗi komai, sai ka ce Ina miƙa wannan alƙawari gare shi da amana bi ri'ayati auladi, ya kula mun da 'ya'yana, wal muhafazati ala shu'unihim ad-diniyya wal ijtima'iyya. Dan Allah ya ci gaba da kula mun da su wurin kiyayewa game da sha'anoninsu na addini da rayuwa, da kuma kula mun da su ga yadda al'amuran shiga yanayin rayuwar yau da gobe yake. Sai ka samu duk abin da za a yi a gidan, za a aurar da 'ya'yan ne, sai a ɗauko su. Sai a ce, to wane eh, ga kaza ga kaza. Wane eh, ga kaza ga kaza. Juma'ar da ta gabata waccan ai ba ku ga mu nan masallaci ba. Ko? Ba mu zo muka yi sallah ba, da yawan mu nan mun tafi wurin abokin mu Aminu ya kwanta ya rasu. An tashi za a aurar da ‘yarsa daga cikin ‘ya'yansa. Wanda ya auri matar ya ɗebi ‘ya'yan ya riƙe a hannun shi, ya san irin ƙaraba da kusanci da yake da shi. Da ya tashi sai ya ce, to ni a matsayina na aminin shi, da Allah in je in ba da ‘ya'yan amini na da kaina. Muka je haka aka dinga turo mana ‘ya'ya. Ga su nan, sai ina tuna lokacin da muke zuwa gida. Yaran suna zuwa suna tsalle a jikinmu, matsayin abokanan babansu su ne, da babansu ya zo. Wanda ya gashi yau ga su nan a rarrabe. Wannan tana gurin mamarta, wannan suna gurin mamarsu, wannan suna gurin ubangidansu. Su dai ga su a waɗansu gidaje wanda suna tsammanin ko nan ne za a zo an gama wani abu a koma gidan, ba su sani ba domin yara ne ƙanana. Ba abin da ya bani tausayi kwanan nan. Wani yaro ne mahaifinsa ya kwanta ya rasu. Accident ɗin da ake kai a bypass, ko wata mota da kwanaki can ta faɗi abun nan 406 wanda aka bi kanta, kusan mutum biyar ko wani abu suka mutu. Nan baban shi yana daga ciki. Yaro ne ƙarami. Baban ya kwanta ya rasu. Yana ɗan ƙaramin yaro. Shi kenan. Ya nemi ba a jima ba. Na tsammani tsakanin uban da uwa kwata-kwata in ya yi wata 3 ya yi nisa. Ya ma ta kwanta ta ce ba ta. Sai wan mahaifi sai ya ɗauki yaron. Yaron sai ya yi zazzaɓin jinya mai ƙarfi ya kama shi. An kai shi asibiti. An dawo daga asibiti a keke napep. Ana cikin ƙoƙarin ana biyan shi, sai yaron ya ci gaba da zama a mota. Dudu bai wuce shekara 5 in ya kai. Aka yi juyin duniyar nan, yaron da ya sauko sai ya zunduma kuka. Ya yi irin kuka, kuka na ciwon zuciya. Akwai kukan da za ka gane kuka ne na me, na wanda shi ne ya san me yake damun shi. Akwai kuka kuma na taya kuka. Wannan uwar, ma'ana matar yayan baban shi. Allah ya sa ku gane musu. Sai ta ce, "Wane fito mana." Sai ya ce, "A'a, shi kan a ɗauko mishi jakan shi yau kan zai koma gidansu." Sai ta sa kuka. Aka yi juyin duniyar da ya ce shi kan yau a mai da shi gidansu, shi ma ya je ya ga baban shi. Bai sani ba da baban da maman ba sa duniya ba. Shekaru bai ba shi ya gane ba sa duniya ba. Gidan bai san yanzu ba gidansu ba. Ya yi kuka, ya yi kuka.
In ka ga yaron kai ma sai ka yi kuka. Irin su ne ake so ka shafi kansu, ka ja su a jiki, ka yi musu kyauta. Duk taurin zuciyarka sai ya yi sanyi, in ji Annabi. Ƙarfin zuciya da jin rashin. Wallahi ta ce da ƙyar yaron da iya ya yadda ya so shi dai a ɗauko jakar shi yau shi ba zai kwana a gida ba. Wallahi ya ci a cikin wani abu ya jijjiga zuciyarka. Kuma kullum yaron nan da shi muke sallah salloli biyar, saboda jijjigar rashin lafiya da ƙyar yake isuwa masallaci, kafin ya tuɓe takalman shi sai ka yi kamar kai kuka. Wannan haka zai tashi, haka zai girma. Wa kake ganin za ka jibinta wa al'amuran irin wannan yaron da yanzu in ka koma gida ka dubi ɗan da za ka bari, ka dubi ‘ya'yanka, waye rage a duniyar nan da za ka rubuta ba? Shi wanda za ka jibga wannan aikin yana da bari. Shi yasa dukan mu abin tausayi. Sai ka rubuce wannan. In ka rubuta, sai kuma ka bar ƙasa ka ce to wane ga wanda na aminta da shi kamar rai. Za ka da Allah ka kula min da ababe. Na kwanta na rasu, ga abin da na ɗora maka, kuma ka haƙuri da haka. Za ka ji yana tun irin wannan. Shi yasa na karanta in sahha, in ya tabbata, wani yaro ne ran nan mutum ne yana zaune a ofishinsa sai ya ji ƙaran wayar shi. Ya ɗaga sai ya ji yaro na magana. Sai ce, kai waye ne? Sai ce, ni ne wane wane. Sai ce, ban gane ka ba. Sai ce, na ga takarda ne a ɗakin babanmu. A cikin takardar akwai hoto. Hoton akwai lambar wayarka a jiki. Babanmu ya ce duk abin da muka tashi nema mu kira wannan wayan, babanmu shi ne wane wane. Sai tuna tsohon abokin shi ya kwanta rasu. Yana jin yana da halarci da aminci da wannan, amma bai sarraha mishi ba. Mutuwa ta yi mishi auki. To amma yaron ya ga abin da uban ya rubuta. Ga su nan a cikin hoto su biyu. Wannan shi ne amini na wa. A gurguje, a tangaɗe, a rairaye, a dunkule, a dunkule, wannan shi ne darasinmu na huɗu. Za mu tashi a gaba na 17 in Allah ya so. Na 14, na 16 nan shi ne kuma duk yadda ‘ya'yayen za su yi ya zama wani wanda a'a za ka iya dubawa cikin mutane salihai sai ka ba da wannan aiki. In ya ga zai iya sai ɗauka, kuma zai iya ba kuma sai ka nemi wa mai yi. Karatu bai da aikin yi ƙarƙashin gwamnati, bai da kaza, hasali karatun nan sadaka yake baka, kuma ka ɗauko wani nauyi na wani abu ka ɗora mishi, zai yiwu? Zai yiwu ba. Al'ummar mu kuma kullum yadda suke kallon al'amarin, shi malami kawai duk wani bala'i sai a ce malam kuna da sauran aiki, shi bai da shi ba kenan. Ramakalla kuna da sauran aiki, sai ja motar shi, kuma ya raba hannunka lokacin da kuke gaisawa da shi, kana ta jin raba daga ciki, ko rage ma hanya bai ce zai yi ba, ya gama turara maka hannu sai ce to aka raba kan sai mun haɗu, sai ɗaga gilas ɗin motar shi, kai kuma ka ci gaba da dallawa da ƙafa, alhalin kuma ya ce kuna da sauran aiki. Wani ya bugo maka waya sai ka ga kamar shi ne babanka. Kar maka la matsala ka nan ba sai kun tashi kun tsaya, ko da a kwance kuke ban sani ba. Abun kallo ne. A anguwar kun taɓa riƙe malami da yake karantar da ku, in ba bita da kulli kuke masa ba?
Wallahi da gaske ne. Sai ku tara kuɗin masallaci, za a yi aiki ko za a yi kaza, kaga an samu naira 325 ko 185 ko naira 60. Gobe jibi sai ka ji wani yana cewa ni 60 ɗin nan fa ban san inda take ba. Wattaqullah fi ulama'i. Ji tsoron Allah cikin malamai. Wallahi, tallahi, billahi la ilaha illa huwa. Ga su nan ina faɗa musu. Akwai malaman da na san sun yi hidima da na rantse da Allah war haka ya kamata ba gwamnati ba, ba kowa ba. Al'umma kawai daga aikin da waɗannan suka yi kafin al'ummar ta zamo haka. Kaɗai al'umma su yi tunanin su dinga taimakawa da wannan al'umma. Amma kun san ko malamai yayi ne? Kai ɓatan kai yayin kai ƙare ko ka shiga uku. Gaskiya nake faɗa. Ba da kai ake dama yanzu ba. A yau to ka dubi malaman da suke ci a yau. Wanda usuwa suka koya musu karatun nan suka iso wannan martaba. Yanzu a wani ƙaƙi da ƙaƙi suke. Ba haka ba ne? Wani hoɓɓasa al'umma suka yi don kulawa da su? Akwai? Wallahi akwai waɗanda na sha in ƙirga musu su. Sai ce, malam wane, ka ga wane da wane da wane nan? Sai su ce min eh. Sai ce war haka ko? Eh, kamata yi ko da gwamnati ta ce wane da wane, eh, ku koma ku zauna a gida. Kawai ku ci gaba da binciken abin da kuka karanta, ku ci gaba da tadrisi wa al'umma. Za mu dinga biyan ku ƙarshen kowane wata ko 200,000 ko 500,000, haka dai da za ku tallafa wa gida. In an samu wani ɗan rara haka, sai a aiko malamin nan miliyan 3, miliyan 5, ci ana shiga mata mala a wasu a ne maktaba. Library wasu a sai ka ga malamin nan yana tsanake. Amma malami ne tun kana iya gane yayin har in ya fito za ka dinga shakku malam wane ne a can. To an samu matsala. Allah ka shirya da mu. Allah ka mana sutura. Ba ni mantawa na kawo wannan matsala a majalisi. Ana baka ban sani ko kana nan ba. Ana baka ne na kana nan. Wani ya ce mana matar ta zo ta da ɗan lullubinta da goyo a bayanta da katin asibiti. Haka ne? Kai ne ka ba mu labarin ko? Kaga shi da ya ba mu labarin, ko shi da shan bin da ya gashi. Ya aka yi? Sai ga aka gano cewa wannan ba sai matar malamin su ko matar wani bawan Allah ne da suka yi wa addini nan hidima. Sai ce, wance ba ke bace wance? Sai ta ce, eh, ya aka yi ka gane ni? Yanzu wance ke ne kuma kike bara, kika shigo har kasuwa, kina matar malamin mu, kina kaza, ya za a yi, me ya faru ne? Sai ta ce, ai goyon nan ba lafiya, ni ma ba lafiya ba ne, na je asibiti ne aka rubuta ba inda za mu shiga. Ta ji. Ta ce, to yanzu ai gara ni, ‘yar uwata kama da babansu ya rasu ya bar mu tare, ita kan tana kwance ko motsin ba za ta iya yi ta fito ta nema da na nema. Yanzu na fito ne in na ɗan nema mana, ni in samu abin da zan sayi magani wa ‘ya'yana da ita, mu je mu tallafa kuma mu tsuguna zuwa gobe mu ga me Allah zai mana. Bana bakar ka ba mu labari. Majalisi na kawo irin waɗannan. Idan kai baka hanga wa al'umma irin wannan ba, me kake tsammani al'umma za ta ci gaba da yi? Kun fahimce ni? Ya malamai kuma wani wanda ya ga ɗan uwan shi malami ya yi irin wannan mutuwar ga yadda iyalansa suka zo a ce masa ga wani kuɗi ya biyo ƙarƙashin shi. Ina shugaban majalisar kaza, ina shi ne ɗan dallatin kaza, Shine kazan malamin kaza, sai aka samu wasu masu gwaɗi. Ai ba zai yi ƙirga kuma ku ƙirga yadda ya ƙirga ba, haka ne ba da jarmai da sarki ko? Sarki an fitar da kuɗi 40,000 an ba wa jarmai ya riƙe wa sarki. Da jarmai ya tashi fitowa sai fito da 30. Sarki ya gama ƙirgawa ga 30, ya ce, a jarmai na kuɗin nan sun koma 30. Ya ce, na isa ka ƙirga 40 a bani ajiye, kuma kai ma ka ƙirga 40, akwai rashin kunya a yi. To ai ya za a yi haɗa kafaɗa da kayan labarai? Ka ƙirga 40, ƙirga 40, ai bai yi ba. Ina 10? Ya ce, ai ba a isa ba ne ka ƙirga in ƙirga zamo daidai. A'a. Aka yi juyin duniya da ya ce, wallahi da na akwai ba da za a yi ka ƙirga daidai ƙirga daidai. Ya danne nawa? Yo to ya za a yi a tara kuɗin taimako kuma ka yadda kuka ji shi a sifika ku gan shi a abin nan. Sai ya ba wani mai yi wa malam duk kasafin da aka aika ma Lagos. Wata rana malam matsala ta ƙure, aka tsaida albashinsa, aka ke ɗaukar motarsa yana kan wani da ita yana yawo kasuwa kasuwa. Haka ne malam. A yau to malam ba karatu, me ya faru? Bai ya fita ne ba. Eh, kai kuma ka gagara gado ba karatun malam, yanzu malamin ya rasu. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma Allah ya saka mu da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara maka albarka, ya kiyaye ka kai, ya ba ka magana na gari cikin zuriyar ki shirin musu. Duk da kuka saurara kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji. Da ke lokaci ya ƙure, yan Hizba za su zaga su kuɗin sati. Sa'annan kuma dama ba mu da tambayoyi sai addu'o'i. Kuma da aka rubuta takardun da suke hannuna duka guda biyu, ɗalibai ne da za su rubuta JAMB gobe Allah Maɗaukaki ya kai mu. Suke bara addu'a da su da shauran ƴan uwansu da za su fito wannan jarabawa, dukkan musulmi. Allah ya ba shi sa'a ya samu sakamakon da requirement da ake nema wanda zai shigar da su jami'o'i da shauran manyan makarantu. Allah ya ba su sa'a. Sai wani ɗan uwa shi ya ce ya gama karatu, amma an riƙe shi a wajen fefa, yana neman addu'a Allah Ubangiji ya sa a sake shi ya samu ya karɓi shi da karatunsa. Sannan ce akwai wata maƙwabciyarsa kuma mijinta ya tafi yau shekara 4 babu labarinsa. Suna bara addu'a Allah ya bayyana da shi inda yake, yara kuma da ya bari Allah ya taimaka masa su, ya ba su yadda za su yi. Akwai dai kuma wani bawan Allah shi ma da da ya mai sami mu cewa yana bara addu'a kan wasu abubuwa da ya sa a gaban harkokinsa, dukkan da wanda yake kwance buƙata na alkhairi Allah ya biya mishi. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda muke tsoro na fitintunu Allah ya sauwaƙa. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya kawo mana mafita cikin halin da ake ciki. Akwai karatu na Sahih Muslim da malam yake karantarwa a masallacin Benti. Saboda dogon hutun da muka tafi, kasusuwan sun kare, haka ne jami kasa?
Kasusuwa haka.
To, sun kare a Sunna TV, saboda haka da zarar malam ya kammala wannan, za a ci gaba da karatun Sahih Muslim a nan da kuma masallacin Benti duka na wasu satuttuka kafin nan malam ya kammala wannan wato A ga wato gibi da aka samu na ƙarewar kasusuwan, insha Allah ta'ala. Amma ina ga sai an ƙare wannan wasiya tukun za a fara, insha Allah ta'ala. Muna fata ma Allah ya baka iko kuma Allah ya sanya agaji sa da taimakon sa a ciki. Allah ya kiyaye kuma kiyaye baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Jazakumullahu anna Islami. A kula da cewa karatu kamar ya zamo akwai buƙatar ci gaba da shi, sai nake ganin idan mun gama wasiyar nan za mu ɗauki jerin giyar wasu kwanaki, madadin mu dawo mu ci gaba da Usulul Talata. Ina fatan za mu ci gaba da yin Sahih Muslim ko da na tsawon satika kamar huɗu ko wani abu da ya kama da haka. In mun samu tarin jerin giyar kasusuwan da ba a duba shi ba, sannan mu koma mu ci gaba da yi karatun kuma sai mu dawo Usulul Talata. Ya fita?
Ma'ana dai ran Lahadi za a ci gaba da yi a Miyatti, nan kuma Juma'a.
Lahadin nan dai za mu ci gaba da yadda muka saba. Juma'a nan kuma ba za mu ci gaba ba sai mun gama wannan jeren giyar wasiya. Kuma ina ga kamar ba kwa bi na bashi wasiyar abubuwan da muka faɗa, maratib duk kowa na bin su ai ko? Muka ce kuma ba za ka gamsu ko ka wadatu da kasa ɗaya ba, sai ka bibiyi dukkanin waɗannan kasusuwa na ɗaya da na biyu da na uku. Yanzu mun tashi sai ka biyo na huɗu ɗin nan sannan ka gamsu da abin da za mu yi a na biyar. Allah mana agaji.